Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal take cewa, "Thank you love, bani da abin da zan maka godiya." Haka Nihal ta gama zagaye ɗakin tana murna. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan kwana 2 abubuwa da yawa sun faru, ciki har da shirye-shiryen bikin da ake yi ba kama hannun yaro tsakanin Nazli da Ahmad. Kullum shakuwa suke karawa, sai dai sam Nazli ba ta san shine mijin da za ta aura ba. Dan zaman da suke tare za sun shaku sosai har ta kai ga Nazli ta fara jin wani abu game da shi, musamman da ta gano shi ɗin musulmi ne yanzu. Yau ma kamar kullum bayan ta dawo daga ofis wayar ta hau ringing. Ganin sunan Ahmad yasa ta kai hannu da sauri ta ɗau wayar, sun daɗe suna fira a waya har ya ce mata weekend yana so su fita shan iska tare, zama tare, sannan idan ba za ta damu ba yana gadin yana jiranta. To Nazli ta ce miki cike da murna, sannan ta katse wayar tana murmushi. Cikin sauri ta shirya cikin kayan da suka yi mata. Ami ko daɗi ne ke lulluɓe ta ganin yadda ta ga Nazli ta saki jiki da Ahmad. Tun da biki ya rage saura wata 3, Sara ta dawo Kano tana shan gyara wajen dara. Ta yi fresh, ta murje, ta ƙara kyau. Ta bar Gwaggo da wata dattijuwa na kula da ita, ana biyan ta duk wata. Tunda Sara ba shanuwa ta zauna ba da mijinta. Kamar yadda Ahmad ya buƙaci su fita da Nazli weekend, hakan yasa Nazli ke shiryawa cikin wata light brown gown ɗinta. Ta kama jikin tamkar dan ita aka yi ta, ta yi make up sosai, ta yi rolling kanta da cream bell, ta yi kyau. Ƙafarta na sanye da takalmi mai tsini, ringing ɗin wayarta ne ya katse mata hanzari. Ganin sunan Ahmad a screen ɗin wayar yasa ta sakin murmushi tare da ficewa daga bedroom ɗin zuwa compound. A compound ta samu Ahmad sanye yake cikin arnan royal suit ɗin shi, white da tie kalar suit ɗin ta kama jikinsa, yayi kyau. Murmushi Nazli ta saki tana kallon Ahmad da shi ma ɗin kallon ta yake dan ba ƙaramin kyau ta masa ba. A hankali ya buɗe mata murfin motar ta shige. Park suka wuce kai tsaye, a wasu madaidaicin kujeru suka zauna masu ɗauke da tebur, suna shan ice cream suna fira. Yanayin wajen yayi ma Nazli matuƙar kyau, musamman yadda iska ke kaɗa wajen da green flowers ɗin da ke kaɗawa. Limshe ido ta yi tare da ware su ta sauke idanunta kan Ahmad da tun isowarsu ya kafe ta da idanuwansa. A hankali ya ɗora hannuwansa sama na Nazli wanda a halin yanzu jikinta ya mata muɗugus. San Ahmad da ƙaunarsa kawai ke a zalzalarta. Haka shi ma nashi ɓangaren cike da gwanin ƙwarin gwiwa ya faɗa wa Nazli cewa shine mijin da za ta aura. Yana mai ci gaba da cewa, "Na san cewa ni mai lafiya ne, na nemi aurenki ba tare da neman amincewarki ba. Ki amince da ni Nazli, zan nuna miki so da ƙauna a rayuwar aurenmu. Wallahi Nazli ina son ki, ina miki so wanda ni kaina ban san adadin shi ba. Son ki ya daɗe da mamaye duk wani lungu da saƙo na zuciyata. Ki daure ki so ni ko da kwatan kwatan wanda nake miki ne. Duk da zuciyarki na tare da wanda kike so. Please Nazli, ki bani dama na nuna miki son da nake miki. Dan Allah kada ki ce ba kya so na." Numfasawa Ahmad yana kallon Nazli wanda idanuwanta ke ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta tare da ƙara mamaye zuciyarta. Ita kanta bata san ta fara gode wa Allah da ya bata Ahmad a matsayin mijin da za ta aura ba. Ji take tamkar an cire mata ƙaya lokaci ɗaya ta ji wata irin iska mai daɗi na da sanyi na shiga ƙofofin jikinta. San Ahmad da ƙaunarsa na ƙara narkewa a zuciyarta. Ita kanta tambayar kanta take yaushe ta afka tarkon ƙaunar Ahmad. Yanzu ta fara so, yanzu ne ta san menene so, wanda a rana ɗaya Allah ya dasa mata san Ahmad a zuciyarta. Ya bi lungu da saƙo da sassan jikinta da ruhinta. Shiru da ta yi ne ya sa Ahmad ɗan matsa hannunta ya ce, "Ki ce wani abu mana please." Ƙayataccen murmushi Nazli ta saki, wanda ita kanta bai san ta yi shi ba. Ta zuba wa Ahmad idanunta, wanda ko ba a faɗa masa ba, zuciyarsa ta hango masa tsantsar son da take mishi a ƙwayar idanuwanta. Yanayin kallon da take masa ne ya saukar masa da kasala, lokaci guda ya shagala da kallonta. A hankali ta furta, "Ni ma ina son ka Ahmad. A da ba so nake ba, a yanzu na fara so a kanka, na san menene so. Ni dai fata na ka riƙe ni amana." Katuwar ajiyar zuciya Ahmad ya sake, wani irin daɗi ya lulluɓe shi, ya rasa inda zai sa kansa saboda murna. Nazli kuwa ta ga rawar ƙafa don gaba ɗaya Ahmad ya rasa inda zai tsoma ta. A haka suka ci gaba da nuna wa junansu so da ƙauna.
Baki ɗayansu zaune suke a falo a part ɗin Nihal suna fira, sai tafka musu ake a tsakanin Nawara da Minal. Falo ya kacame da hayaniyarsu, har da Nasim da Ashad ake hirar. Daga nan aka fara hirar program ɗin da za a tsara. Nihal da ke zaune hannunta riƙe da Khalifa baby ɗan wata 3, sai wasa take masa. Ta zaƙalƙale ana tsara dinner da za a yi. Ta yi uwa ta yi maƙarƙashiya. Nazili na gefe ita ma, kasancewar yanzu ma ita ma tana shigowa cikin su a dama da ita. Har da ita ake tsara abubuwan da za a yi. Hayaniya kawai suke, sai ka rantse da Allah an fara biyu yadda suka kacame falo ana fira. Shigowar Sultan ne ya katse surutun da ke tashi, da kallo yake bin su ɗaya bayan ɗaya, yana kallon yadda suka maida falon kamar yara ko gidan sha'ani. A hankali suka fara tattara komatsansu suna cewa, "Yayi, sannu da zuwa." Yau ya ce musu a taƙaice, yana bin Nihal da kallo da ke zaune da Khalifa ga tulelen cikinta a gefe. Aje jakar hannunsa yayi yana aika mata murmushi kamar yadda take aika masa mai cike da tsantsar ƙauna. Ya amshi Khalifa yana cewa, "Amma dai dalan baki da kirki. Yanzu saboda Allah sai ki sakar wa Hayati wannan ƙaton ɗan naki kamar ɗan shekara, nauyinsa sai ya sa ta haihu ba shiri." Nihal da ke gefe tana murmushi ta ce, "Ba ruwan dalin, ni na matsa masa ta bani. Ba yadda bata yi ba." Cike da zoliya Sultan ya ja Nihal kunne yana cewa, "O dama ke kike wahalan min da baby ko?" Yar ƙara Nihal ta saki mai cike da shagwaɓa tare da dare-dare tamkar ba ciki jikinta. Zaro ido Sultan yana cewa, "Ki ba da himma ki sama mana baby mai matsala da kanki, ki ga yadda za mu kwashe a gidan nan." Dariya Basmala ta yi ta miƙa hannu ta amshi Khalifa, gaba ɗaya suka fice. Nihal kuma ta ɗauki jakar Sultan ta bi bayan shi bedroom kasancewar yayi gaba. Washe gari da safe, tun da safe Nihal ta tashi sallar asuba bata koma ba, saboda Sultan ya ce mata yau zai je Abuja kan taron kiwon lafiyar da za su yi a birnin tarayya. Bayan magata sun gama gyara part nasu, kamar kullum ta wuce kicin ta umarci Yasmin su fara fere mata dankali. Bayan sun fere, ta ɗaura dankalin kan wuta tana soyawa, gefe guda pepper soup ɗin 'ya'yan ciki ne. A ɗan ƙanƙanin lokaci ta kammala, ta jera komai a tire, su Yasmin suka biyo ta da shi part nasu. Kayan abincin suka jera a dining sannan suka wuce bedroom. Kwance saman bed ta samu Sultan, har a lokacin yana sana'ar bacci ya ƙudindine cikin bargo. Shi da ya ce mata tun safe zai bar garin, amma gashi nan yana ta bacci. Ganin 10 ta gota ya sa Nihal hayewa saman bed ɗin. A hankali take hura masa iskar bakinta a kunne mai sanyi tana wasa da gashin kansa. A hankali Sultan ya buɗe limsassun idanuwansa yana binta da kallo mai cike da su. Cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Love, ka tashi, ka kusa makara, ka ce min jirgin ƙarfe 11 zai tashi, gashi har 10 ta yi kana bacci." Shiru Sultan yayi yana kallon yadda take motsa lips ɗinta, jawo ta yi jikinsa ya kama lips nata ya tsotsa, sannan ya sake ta. Kallon juna su suke, yana aika mata da murmushi mai kashe mata jiki. A hankali ya ɗora hannuwan saman cikinta, yana wani shafa shi kamar wani ƙwai. A hankali ya ɗora kan saman tulelen cikin Nihal yana jin motsin baby. Shafa kansa Nihal take tana murmushi. "Love, time." Ɗagowa Sultan yana kallon Nihal tare da ja mata kumatu yana cewa, "Daɗina da ke Hayati, ba kya son African time." Shi kuma Sultan baya son tafiya ya bar Hayati a gida sai ya zama dole. Ni ma ai haka ba haka na so ba. Ba ni so ka yi nisa da ni, kawai dai kawai dai. Takurkuli Sultan ya shiga yamma Nihal tana dariya. A tare suka yi wanka suka fito. Sultan na ɗauke da Nihal tana zuba masa rigima. Tana faɗa masa irin missing nasa da za ta yi 2 days har ya dire ta saman bed. A tare suka shirya juna suka fita falo. Tare da dining suka nufa, zaunar da Nihal yayi a cinyarsa da ita a kansa, haka ita ma Nihal. Bayan sun gama break a tare suka fito, Sultan na riƙe da trolley, Nihal ta riƙe da jakarsa. Barma ya miƙa trolley ya wuce da shi parking space ya sa a boot, sannan suka wuce main falo. Lokacin kowa na gidan na falo, sallama Sultan ya da su suna masa Allah ya kiyaye hanya a dawo lafiya. A tare suka fito da Nihal, Sultan na ƙoƙarin ɓalle murfin motar, Sumbul ya ƙaraso yana cewa, "Ranka da ya daɗe, kayi baƙo." "Baƙo?" Sultan ya ce cikin mamaki tare da kallon agogon da ke maƙale a tsintsiyar hannunsa ya ce, "Wani baƙo ne?" Jim kaɗan Sumbul ya ce, "Mutumin da ka ce a ba kuɗi kwana 2 da suka wuce. Sau biyu yana zuwa neman ka baka nan, yau ma Allah ya yi za ku haɗu ya sa ya zo yanzu." Jim kaɗan Sultan ya can kuma ya ce, "Ka ce masa ya ƙaraso." Nihal sai murmushi take aika Sultan tana masa shagwaɓa, shi kuma ya biye mata. Ɗauke da murmushi Sumbul ya dawo wajen Mudi da ke rakwaɓe gefe ɗaya yana sanye cikin shaddar shi ash, kansa ɗauke da hula, ba laifi cikin rufa asirin shi. Washe baki Sumbul ya ce, "Yau dai ka taki sa'a, yanzu yake ƙoƙarin barin garin. Da baka zo da wuri ba da kun yi saɓani, don yanzu haka yana bakin mota." Ɗan murmusawa Mudi yayi, Sumbul ya ce, "Ka ƙarasa, yana wajen motocin da ke fake zagaye da securities." Musabaha suka yi da Mudi ya ce, "Na gode." "A ba komai," sannan Mudi ya ƙarasa. Sara da fitowarta daga part ɗin mom kenan riƙe da bowl ɗin dambun nama wanda mace wa Nihal ta ce ta kai mata part nasu. Tunda ta je ta shiru bata dawo ba daga rakiyar ba, Ɗan murmushi ta yi ganin ashe har lokacin Sultan bai tafi ba, suna tsaye a parking space suna soyewa. Ita dai wannan soyayya ta Sultan da Nihal na matuƙar burge ta, musamman yadda suke kula da junansu. Tana wannan tunanin ta ji ta bangaje mutum. A razana Sara ta ɗago tana ƙoƙarin ba da haƙuri. Abin da ta gani ya sa Sara zaro ido tare da sakin bal ɗin da ke hannunta ya faɗi, ji kake tara tsatsar. Gaba ɗaya kan falon ɗin ya ɗauka. Su Ami da ke main falo a tare suka fito da mai martaba da sauran da ke falo. Lokaci guda hankalin 'yan gidan ya dawo kan Sara. Sara da ke daskarar tsaye tana bin Mudi da ido, hawaye na mata zarya. Da sauri Nihal da Sultan suka ƙarasa. Ganin Mudi ne yasa Nihal tsayawa cikin ido waje tana kallon su da mamaki. Dama Mudi na raye? Haɗa baki Nihal da Sara suka yi wajen cewa, "Ya Mudi." Shi ma Mudi ya daskare yana tsaye mamaki, me ya kawo Sara gidan nan? Bai ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da ya ga Nihal da ciki wanda ba zai taɓa manta kamanninta ba. Duk da hutu da kyau da ta samu da kuma ya zauna a jikinta. Da ƙyar ya samu bakin magana ya furta, "Nihal, Sara." Kuka Sara ta saki da sauri Mudi ya tako zai ƙarasa gare ta. Ɗaga masa hannu Sara ta yi cikin tsawa ido ta ce, "Kar ka matso kusa da ni, dan ni ba ƴar uwarka bace, a sha dama kana raye. Tsawon shekaru 3 ka sa ƙafa ka gudu ka bar mana gida. Mun sha wahala, mun ga sauyin rayuwa har baffa ya rasu. Baka ba wa yoyo ba, kana nan birni duniyan nan ta maka yadda kake so. Ka manta da iyayenka da ƴar ƙanwarka Sara. Baka damu da ya muka kwana ya muka tashi ba." Buɗe baki Mudi zai yi zai magana, Sara ta ɗaga masa hannu tana cewa, "Ba abin da zaka faɗa min. Ina da yaya kamar ka, har almajiranci ne saboda mu samu abin da za mu ci. Bayan kai kana nan kana jin daɗi kana hutawa, ko baka faɗa min ba, yanayin ka ya nuna irin jin daɗin da kake samu a birni. Ka kyauta da ka bar mu tsawon shekaru, ya Mudi." Sara na ida zancen ta yi cikin gida tana kuka. Shi ma Mudi hawaye ne yake zarya yake cewa, "Ki tsaya ki saurare ni mana, Sara." Nihal da ke gefe hawaye ta wayo inda Nihal ke tsaye, durƙusa gwiwarsa ƙasa ya haɗa hannuwansa yana ƙoƙarin bata haƙuri. Mai martaba da waziri da ke tsaye suka ce, "Ya kamata mu shiga da ciki. Wannan magana ba ta waje bace ba." Sultan da ke makale da Nihal tare suka shige, Mudi na biye da su gwiwa a sage. Main falo ya yi tsit banda muryar Mudi ba abin da ke tashi, yana mai ci gaba da cewa, "Na cutar da rayuwarki Nihal, ni ne sanadin barin ki gida kika shiga uwa duniya saboda son zuciya irin na da rashin hangen nesa. Na roƙe ki Nihal ki yafe min, tunda wannan abu ya faru na rasa kwanciyar hankali da nutsuwa. Tun daga lokacin na gane ba sha'awar ki kawai nake ba, har da son ki nake ɗawainiya da ni." Sultan kuwa ƙara matsa Nihal ya a jikin kamar za a ƙwace ta daga gare sa. Wani kishi ya zo masa lokaci ɗaya wanda bai san yana da shi ba. Ji yayi kamar ya buge wa Mudi baki har sai ya zubar da jini akan furucin da ya game da Nihal. Wani abu ya tokare masa maƙoshi kamar ya kife shi da mari. Maganar Mudi ce ta ƙara katse masa tunani, yana mai cigaba da cewa, "Komai daina min daɗi yayi na rasa sukuni na wannan lokacin. Wannan dalilin yasa na gudu zuwa birni ina neman ki ido rufe ko zan ganki. Amma ina, na yi nema har na gaji, hatta kayan mayen da nake sha daina sha na dalilin tunanin ki yasa na watsar da duk wani shaye-shaye da kunyar abin da shaye-shaye ya sa ni. Tun daga lokacin na tsani duk abin da ke sa maye. Kullum cikin roƙon Allah nake nuna min ki. Wata ran a tasha nake kwana bani da cin yau bare na gobe. Ni dai fata na ganki ya nemi yafiyarki da maido ki gida. Duk da gidan ba wani daɗin shi kike ji ba, sai na ɗarka wa kaina ba zan bari a ci zarafin ki ba. Har mutanen tasha nake tambaya ko sun ganki sai su ce min ba ni da hankali, a birni faɗi gare ta. A haka na haɗu da wani direban mota ya taimake ni na zama kwandastan motarsa. Ina samun na ci har Allah ya sa na ji labarin an yi wani taron matasa wanda mijinki ne jagoran shirin. A yayin da aka raba wa matasa mota har ni ma na samu. Nan Mudi ya kwashe duk abin da ya faru da shi har zuwa ranar da suka haɗu da Sultan ya kawo shi gida ya ce ya dawo. Tun da ya dawo ya amshi kuɗin ya bashi masu tsoka ya tafi da su gida ya rinƙa tsara abin da zai yi da kuɗin. Har ya buɗe shago a kasuwa ya zuba kaya sannan ya ba da motarsa haya da ita. Wannan dalilin yasa Sara ta gan shi fes. Numfasawa Mudi yana mai ƙara roƙon Nihal gafara har da Sara. Nihal kuwa cewa ta yi ta daɗe da yafe masa. Allah ya yafe masa gabaki ɗaya tare da godewa Allah da ya sa Mudin na raye. Sara kuwa haƙuri ta bashi na rashin fahimtar da ya shiga tsakaninsu da godewa Allah da ya bayyana Mudi, ko ba komai yayan tunanin za ta yi aure. Da kuwa farin ciki ya lulluɓe ta baki har kunne ta ce Mudi ya matso gare ta. Bayan komai ya lafa, Sara ce zaune da yaya Mudi. Har da tana labarta masa irin mugun halin da Gwaggo suka aikata suka binne har da irin mutuwar wulaƙancin da Baffa yayi. Duk da cewa Dara bata so ba da labarin ba, sai da ya za ta yi Sara da tunda ta fara zuba. Jikin Mudi ya yi sanyi sosai na mamakin rashin imani irin na iyayen nashi. Dama ashe su suka rusa masa family saboda son abin duniya, tun da irin wannan hali, in ji Mudi. Dara ta ce, "Kullum kuma jin irin wannan magana ta fito daga bakinka. Allah ya ji ƙan yaya Tanimu da ya riga mu gidan gaskiya." Suka amsa da amin.
Har auren da za ta yi Sara faɗa Mudi ba abin kunyar da ta aikata, san bai ji daɗin hakan ba. Har faɗa ya mata kan watsar da tarbiyyar ta da ta yi. Ko da yake ta wani fannin bai ga laifinta ba, sai na Gwaggo. Kalaman da take faɗa wa Nihal ne suka tabbata kan ɗiyar cikinta. Bayan sun gama tattaunawa suka tsaida magana kan cewa gobe za su wuce Shanono ya duba jikin Gwaggo. Har yamma ta yi Mudi na gidan suna hira da Sara da Nihal da har suka dasa da ita. Cikin farin ciki ya ƙara miƙa godiyar shi akan namijin ƙoƙarin da ta yi na kula da Sara. Duk abin da su Baffa suka aikata mata, murmusawa Nihal ce ta gwada masa ba komai ya wuce. Kiran sallan magariba ne ya tashe su zuwa yin sallah. Farin ciki fal a zukatansu. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.